محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, da farko a madadin masu sauraro muna maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
Insha Allah yau cikin ɗorawa da ɓangaren da malam ke bayyana mana hanyoyin da ake bi wajen tabbatar da sakin aure. Bayan da shirinmu da ya gabata malam ya mana bayani a game da yadda ake yin saki a rubuce, yau kuma malam zai mana bayani ne yadda saki yake tabbata ta hanyar nuni. Akramukallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Ya gabata mun yi bayani akan saki da lafazi da kuma saki a rubuce da hukunce-hukuncensu a musulunci. To kashi na uku cikin abubuwan da muka kasa 19 game da saki shine at-talaqu bil ishara. Wato saki da nuni. Mutum ya yi nuni, nunin kuma da ke nuna an yi saki. Kamar misali haɗa 'yan yatsunsa guda biyu ya ƙulle su kamar yadda muke nuna ƙulla aure. Kaga za a nuna a ce a ƙulla aure, da ya nuna mata ƙullawan kuma sai ya nuna mata warewa. Kuma ya kaɗa hannunsa alaman cewa wannan auren da muka ƙulla na ware shi. Ko kuma ta ce masa, mai gida, ka sake ni, sai ya gyaɗa kansa. Cewa yana nufin eh, kaga wannan ishara ce ta amsawa. Ko ta ce ka sake ni, sai ya girgiza kansa tsakanin hagu da dama. Kaga alaman bai yi ba kenan. To malamai suka ce duk wanda yake da ikon ya yi magana, to baya halatta ko baya inganta ya yi saki da ishara. Wanda shine abin da mafi yawan malamai suka tafi, saɓanin mazhaban ta Malikiya. Suka ce amma wanda yake kurma ko bebe wanda aka koya masa karatu da ɗan yatsa, yana amfani da lugatul ishara, sign language. To mafi yawan malamai sun ce sakinsa ya afku da nuni. In yayi nunin abin da baya nufi sai saki, to wannan sakin yayi. Wanda wasu malaman ma suna ga sai in shi ma ba zai iya rubutu ba. In ku shi ma zai iya rubutu, to asali rubutu shine zai tsaya a matsayinsa. Domin lafazi shine asali, in an rasa shi a koma rubutu. Da haka rubutu kenan ya fi nuni ƙarfi. Haka ba za a tafi zuwa ga ishara ba sai in an gajiya ga barin rubutu, in ba a tafi zuwa ga rubutu ba sai an gajiya zuwa ga lafazi. Da haka haka ya kamata su taho a jere. Kenan kaga idan mutum mace ta ce ni wannan abin da mijina ya nuna min na fahimci kamar ya sake ni, sai a ce to ke kika fahimta. Saboda haka wannan sai in an samu shaidu an tabbatar da cewa wannan ishara ba ta nufi sai saki, kuma sannan shi kuma ya yi ta ne da nufin yin sakin, to sannan ne za a yi hukunci da wannan ishara cewa a matsayin saki. To kaga kenan magana ishara shi bai kai faɗin kamar maganar rubutu ba da maganar lafazi ba, tunda dama ita ce a mataki na uku.
Haka.
To akan wannan malamai suke ɗora kafa shaida a lokacin saki da lokacin kome. Shin mutum sai ya kafa shaidu akan cewa ya saki matarsa, ko ku kawai in ya sake ta ba sai ya nemi shaidu ya sanar musu ba? Haka in zai mai da ita ba sai ya nemi shaidu ya sanar musu ba. Wanda ƙarƙashin wannan yana magana akan certificate na aure da kuma aure a kotu da stamfin alƙali. Da ana yin wannan ne domin a samu shaida. To mafi yawan malamai na waɗanda suka gabata da waɗanda suke wannan zamani sun tafi akan cewa an so idan mutum ya saki matarsa ya zama ya sanar da shaidu guda biyu adalai. Daga cikin waɗanda suka so a yi haka su ne akwai Imamu na Maliku da Imamu Shafi'i da Malam Abu Hanifa da Imamu Ahmad. Waɗannan manyan jigajigan malaman namu, Allah ya saka musu da alheri, ya sa jannatul firdausu makomarsu, ya karɓi ayyukansu na gari, ya fi musu kurakuransu. To su sun tafi akan cewa saki idan an yi shi an so a sanar da shaidu. Kenan kaga ko ba shaidun.
Sakin ya yiwu.
Eh, mustahabi ne dai.
Mustahabi ne. Suka ce saboda kiyaye haƙoƙi da kuma kare ma'aurata bisa ɗaya daga baya ya zo ya yi inkari. Kaga inda shaidu, mace ba za ta ki ba, miji ma ba zai janye ba. Hujjar su na cewa an so shine Suratul Dalaki aya ta 2. Allah ta'ala ce fa'iza balagana ajalahunna, idan sun kusa kaiwa ajalinsu, ma'ana saura kaɗan ta ƙare idda, to fa amsikuhunna bi ma'arufin, ku riƙe su, wato ku mai da su kenan tare da kula da shari'a cewa za ku kiyaye su. Aw fariquhunna bi ma'arufin, ko kuma ku rabu da su wato da kyautatawa, ta je ta ƙare iddar ta shikenan. Sai Allah ya ce wa ashhidu zawai adalin minkum, ku kafa shaidar ma'abota adalci daga cikinku. Sai ce wa aqimu shahadata lillah, ko kuma ku tsaye da shaida saboda Allah. Kaga a nan an yi maganan saki, an yi maganan kome, an yi maganan shaidu. To wannan kalmar ta wa ashhidu zawai adalin minkum shine wasu malamai suke ga umarni ne na wajibi. Wato wajibi ne idan mutum ya saki matarsa sai ya nemi shaidu ya sanar. Sun ɗauki wannan al'umarni ɗin a matsayin, wato malaman farko kenan da muke magana a kansu na jamhuru, sun tafi akan cewa wannan shaidar ba wajibi ba ne sai an sa shaida, duk da Ƙur'ani gashi ya faɗa. Suka ce ai Ƙur'ani ya umarni da abubuwa da dama. Yanzu misali, wa ashhidu iza tabaya'atum. Allah ya ce duk cinikin da za ku yi kusa shaida. Yanzu abu nawa ka siya ba shaida, abu nawa ka siyar ba shaida? Saboda haka komai yanzu ka tura yaro ya siyo magi, a ce sai an kafa shaida mutum biyu, yaro ya sai magi ko ya sai madara ko ya sai shuga, ka tafi za ka sai buhun shinkafa sai ka zo da shaidu mutum biyu, ai kaga za a shiga cikin kunci. A ce duk kankan, tunda Allah ya iza ta baya atu. Amma kaga wannan sai aka ɗauke shi daga ƙananan abubuwa aka mai da shi kan manya-manyan ciniki na miliyoyi, na dubunnai. Su ne za ka ga mutum ba zai sai gida ba shaida ko ya siyar ba shaida, saboda babban abu ne, ko mota ko kaza ba. Amma sauran abubuwa ƙanana za ga ana ta yin su ba tare da ana wato sa shaida ba. To suka ce hujjojinsu guda biyar ne da suke nuna cewa wannan umarni ba na wajibi ba ne, na so ne, an so ne a yi. Na farko, hadisin Abdullahi ɗan Umar, suka ce ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Umar ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa haka, sai manzon Allah ya ce ka umarce shi ya mai da ita. Kaga a nan ba a yi magana shaida ba a cikin wannan hadisin. Wadda hadisin Bukhari ne mai lamba ta 5251 da hadisin Muslim mai lamba ta 1471. Na biyu, an rawaito daga Abdullahi dan Umar ya saki matarsa Safiya binta Abi Ubaid saki ɗaya ko saki na biyu. Haka baya shiga gurinta sai da izini. Lokacin da ya nufin mai da ita sai ya nemi shaidu a lokacin mai da ita. Amma a wajen saki bai sa shaidu ba. Kuma shi yana cikin masu zafin aiki da sunna, ko ma abu na al'ada ne za ga yana ƙoƙarin koyi, balle kuma abubuwa irin waɗannan masu girma. Sannan hujjarsu ta uku suka ce saki ya zo a cikin Alƙur'ani ayoyi daban-daban, amma babu inda aka haɗa shi da shaida sai a wannan gurin kawai. Sannan na uku suka ce shi saki haƙƙi ne na miji, don haka baya buƙatar idan mutum zai aiwatar da haƙƙinsa sai ya nemi wasu shaidu. Sannan kuma suka ce kamar sauran gurare ne da ake sa shaidu, wanda an rawaito daga yawa daga cikin ma'abota ilimi ma suna kafa hujja ko suna cewa ijma'i ne ma na cewa kafa shaidu a lokacin saki ba wajibi ba ne, an so ne. To daga cikin kuma waɗanda aka rawaito su suna ga lalle lalle ne idan mutum ya saki matarsa sai ya nemi mutum biyu ko ya sanar da su. Haka in zai mai da ita sai ya nemi shaidu ya mai da su. To kafin ya sakin ne zai sanar da shaidu ko bayan ya yi sakin? An ruwaito Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, shi yana wajabta cewa sai ka kafa shaidu kafin kai saki mutum biyu. Haka Malam Imran bin Hussein cikin sahabbai shi ma yana ga sai an kafa shaidu kafin ai saki. Haka Malam Ata'u da Malam Ibnu Jurayj da Malam Ibnu Sirina. Daga cikin ma ƙauli guda biyu da aka rawaito daga Malam Shafi'i, shi ma yana ganin lalle a sa shaidu wajibi ne, duk da dai ƙarshe mazhabarsa ta tafi akan mustahabbi. Haka Malam Abu Muhammad bin Hazamin shi ma yana da wannan ra'ayi.
Wanda kuma shine mazhabar Ahlul Baiti, kuma suna kafa hujja da wannan zahirin ayar, wa ashhidu zawai adalin minkum, wato ku kafa shaidu ma'abota adalci daga cikin ku. Haka suka ce wannan yana nufin wajibi. Sannan na biyu suka ce Allah Ta'ala ya haɗa ayar kome da saki da shaidu a guri guda. Haka baya halatta a ware wani a ce wannan wajibi ne, wannan ba wajibi ba ne. Tunda dai da saki da kome da shaidu suna cikin aya guda, to lalle in za a yi saki a sa shaida, in za a yi kome a sa shaida. Sannan da ya ce wa ashhidu, yana komawa kan saki ne ko yana komawa kan kome da saki da kome? To wasu ka ce yana komawa kan kome, wato shi kome wajibi ne in za a yi kome a sanar, amma in za a yi saki ba dole a sanar ba. Wasu suka ce a'a, da saki da kome wajibi ne duka guda biyun, mutum ya sanar ya saki matarsa kuma ya sanar ya mai da ita. Wasu ka ce a'a, yana komawa kan saki ne, shi ake buƙatar shaidu, kome ku ba buƙatar shaidu. Wasu ka ce a'a, yana komawa kan wato saki da kome ɗin gaba ɗayansu biyun, sai an sa ma'abota adalci mutum biyu kafin a yi saki ko ma'abota adalci mutum biyu kafin a yi kome. Har suka ci an ruwaito daga Malam Mutarrif bin Abdullah yake cewa Imran bin Hussein an tambaye shi game da wani mutum da ya saki matarsa sannan kuma ya zo ya mai da ita. Bai sa shaidu a wajen sakin ba, bai kuma sa shaidu a wajen koman ba. Sai ya ce ɗallakta li ghairi sunnatin wa raja'ata li ghairi sunnatin, ashhid ala talaqiha wa ala raja'atiha fala ta'ud. Kamar yadda za cikin Sunan na Abi Dauda, hadisi mai lamba ta 2186. An tambayi Malam Imran bin Hussein game da wani mutum da ya saki matarsa sannan ya mai da ita ba tare da shaidu akan saki ko kome ba. Sai Malam Imran ya ce ɗallakta li ghairi sunnatin, sakinka baka yi shi akan sunna ba domin baka sa shaidu ba. Wa raja'ata li ghairi sunnatin, sannan ka mai da matarka ba akan sunna ba saboda ba shaidu. Ashhid ala talaqiha, je ka ka nemi shaida akan ka sake ta. Wa ala raja'atiha, kuma ka samu shaidu akan mai da ita. Wala ta'ud, kakka sake yin haka. Haka kenan mazhaban Malam Imran bin Hussein, lalle a sa shaida a lokacin saki, kuma lalle a sa shaida a lokacin kome. Haka sai nuna kenan sunna shine a sa shaida. Kaga kowa ya yadda a sa shaida. Bambancin su tsakanin mazhabar Sayyidina Ali da Imran bin Hussein da mazhabar jamhuru shine wajabci. Shin wajibi ne sa shaidun nan ko mustahabbi ne? Wannan umarnin da Allah ya baya a cikin Alkur'ani, umarni ne na a bi shi wajibi ko umarni ne na mustahabbi? Bambancin da ke tsakanin wajibi da mustahabbi, shi wajibi shine ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta ce a yi dole. Wal wajibu yuthabu fa'iluhu imtithalan wa yastahiqqu al-iqaba fa'iluhu. Abinda in ka yi shi da niyya da umarni za a baka lada. Idan ka saba ka cancanci a yi maka uquba, in an yafe maka ganin dama ne, to shine wajibi. To su kuma sa mustahabbi ne ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam, abinda shari'a ta ce ka yi amma bata tilasta ka sai ka yi ba. Wal mustahab yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Wanda ya zai samu lada, wanda ya bari babu alhaki a kansa. Shine bambanci tsakani. Ta wani ya ce to ya za a ce Allah ya bada umarni amma a ce ba wajibi abu ba? Sai mu ce eh, dama ai al-ahkamu taklifiya guda biyar ne. Akwai wajibi, akwai mustahabbi, waɗannan duk an ce a yi su, sai dai wancan wajibi ne, wancan mustahabbi ne. Sannan na biyu akwai haramun, akwai makaruhi. Haramun abin da aka wajabta a bashi, makaruhi abin da an so a bar shi. Sannan akwai abin da ake kira halal, wato yinsa da barinsa duka akwai damar yi, akwai damar haka. To saboda haka kenan kaga mu ma mun goyi bayan cewa a dinga sanar da shaidu a lokacin saki, kuma a dinga sanar da shaidu a lokacin kome. To sai zamani ya zo da wani abu yanzu guda biyu wanda a da babu su. Na farko shine Tawthiq na aure da ake yi a kotu. In za a yi aure, sai a je gaban alkali a rubuta wata takarda wanda shi miji zai sa hannu, macen ma ta sa hannu, wakilinsa ya sa hannu, waliyinta ya sa hannu, bisa cewa wannan aure an ɗaura shi tabbatacce ne a kotu mai lamba ta kaza, alƙali mai suna kaza, lambar wannan auren a wannan kotun ita ce lamba ta kaza. To wannan aure ba shi da iko shi mijin ko ita matar ba ta da iko su tafi wani guri su je su rabu, har sai sun dawo wannan kotun da ta yi musu wannan wasiƙa ta aure. Tukunna an ɗauko wannan takardar, an ga cewa ya kamata su rabu, to sai a ba su dama a wannan kotun su rabu bisa haƙoƙin da kowa zai ba juna. Domin ka ba mutum dama ka ce yanzu, musamman yanzu da tsoron Allah ya yi ƙaranci, sanin dokokin Allah da bin su ya yi ƙaranci a tsakaninmu. To sai suke ga wannan zai taimaka ko da za a rabu, in an rabu a gaban shari'a, to kowa za a ba shi haƙoƙinsa. Saɓanin a ce mutum ya koma gefe je saki mace, ba kuɗin ciyarwa, ba shayarwa, ba na yara, ba na ciki, ba na habana, ba na raba'a, ba na tarbiyya, ba komai. Kawai sai daga baya kuma a zo tana neman haƙoƙinta. Amma in ya zo ya ce zan saki matata, sai a ce to ka zo da ita. Me yasa kake so ka saki matarka? Idan an ga dalili ne na shari'a wanda ya kamata a sake ta ɗin, ko ita kanta ta fi so a sake ta, ko kuma aka ga sakin ya fi alheri bisa ci gaba da auren, duk an duba wata hanya da duk wani loko da saƙo da surƙuƙi na sulhu duk ya toshe, kuma aka ga cewa rabuwar tafi, to sai a ce to in ka rabu da ita yanzu tana da 'ya'ya, a hannun wa, kafin a rabu duk za ta tattauna wannan, a hannun wa 'ya'yan za su zauna? Suna makaranta, suna ci, suna sha, suna rashin lafiya, suna da buƙatu na ɗinki da gurin kwana. Duk ina za a yi waɗannan abubuwan? Domin ai ba adalci ba ne ka saki mace ta kwashe 'ya'yanka ta tafi gidan babansu. Ai gidan babanta ba gurin renon 'ya'yanka ba ne. Musamman kuma yanzu da za ka ga mafi yawan mu talakawa ne, ba kowa ne ma yake da gida da isassun ɗakuna da za a sako ma 'ya ta samu inda za ta zauna ba. Wani ma a gidan haya yake. To kaga tunda za ta rena maka 'ya'ya, ai dole ka kama mata haya inda za ta zauna ta maka renon 'ya'ya. In ta samu wani mijin, to kaga shi kuma wancan mijin shi ma sai an tattauna da shi, ya yadda a zo da 'ya'yanka gidansa ko bai yadda ba.
Haka ne.
Domin wani shi ma yana da 'ya'ya, ita ma tana da 'ya'ya. Idan za ta kwashi 'ya'ya ta tafi gidan wani, dole sai an nemi amincewar wancan. In ba haka ba sai waɗannan 'ya'yan su jawo mata rigima, auren ya mutu. To kaga waɗannan abubuwa duka su ne dalilin da wasu malamai suke ga cewa a je a yi wasiƙa ta aure a kotu, wato a tabbatar da ingancin aure a kotu, kuma a ba su sharaɗi da ƙa'ida cewa in za su rabu sai sun dawo wannan kotun, tunda ita da aure ta san su. Sai ta zo an ware wannan, a sake rubuta takarda. Dama ga fayil ɗin aurarru a kotun, ga kuma takardar yadda suka rabu a kotun. Ko wata ƙungiya mai zaman kanta ko wata jama'a wacce ta ɗora wa kanta wannan aikin kuma gwamnati ta amince. To ana iya yin wannan a wannan zamanin, wannan sabon abu ne. Sannan na biyu, rubuta satifiket na aure. Yanzu ana wani zamani da in kana yawo da mace, tunda mafi yawa in dai ka bar garinku ko ina ka je baƙo ne kai. Ko mafi yawan baƙi ba a barin su shiga ƙasa sai da passport. Saboda haka a cikin biza ma sai ka faɗi kana da ɗan rakiya, matarka ko ‘ya'yanka ko abokinka wanda za ku yi tafiya tare da su. To idan ka sa wannan matar taka, sai a ce to ka yi photocopy na shaidar aurenku.
Certificate.
Yawwa, certificate na wannan auren mutum ya turo da shi. To akwai ma wanda ya tafi wata ƙasa da matarsa, aka dawo da matar, aka ce dole sai ya nemo takardar ɗaurin aurensu. To kaga wannan ya zama kamar yadda passport ya zama larura, dole kai passport in dai kana son kai zirga-zirga zuwa wasu ƙasashe. Ba wata ƙasa da za ta baka ka shiga ƙasarta in dai ba ta ɓarauniyar hanya ba, ba tare da wata shaida ba. Daga cikin shaidar nan kuma akwai passport. Saboda haka kaga kenan yadda passport ya zama larura, haka nan shaidar aure take nema ta zama ita ma a matsayin larura. Ko musamman wannan zai taimaka mutane su daina tafiya ma da matan banza zuwa wasu ƙasashe. In aka ce ko ina za ka da mace sai ka kawo shaidar matarka ce, kaga wannan zai rage barna da tafiya da matan da Ko mazan banza su ɗebi matan banza su tafi da su wani gurin da bai dace ba. To wannan shine abin da malamai suka tattauna game da yin certificate ko rubuta shaida na aure. To idan aka samu jayayya game da mace ta yi da'awar mijinta ya sake ta, kuma ba shaida, shi kuma ya ce bai sake ta ba. To a nan malamai suka ce akwai hali guda uku da za a yi la'akari da shi. Na farko, idan ba ta da shaida da ta kawo cewa mijinta ya sake ta, to ba za a karɓi wannan magana tata ba, ko ma ba sai an rantsar da mijin ba, za a ce kawai ku koma ku je ku zaman ku. Amma sai ya zama ashe ta yi amfani da wayarta ta yi rikodin, to kaga ta samu shaida, in dai tabbatar muryarsa ce an samu shaida. Amma idan ta kawo shaidu guda biyu, ta ce waɗannan su ne shaida, lokacin da ya sake ni na je na kirawo su ko na tura an kirawo su, maƙotanmu ne, kuma ya tabbatar musu ya sake ni, to sai a hukunci da wannan in suka tabbatar. Haka idan kuma ta kawo shaida guda ɗaya ba guda biyu ba, to wannan shaida guda ɗaya ba zai ishe ta ya zama shaida ba. Kuma ba za a ce to tunda kina da shaida guda ɗaya kuma ki rantse ba, domin shaida ɗaya haɗe da rantsuwa ya shafi al'amarin da ya shafi kuɗi ne kawai. Don haka magana saki ba za a yi amfani da wannan ba. Kuma har shin za a ce to miji ya rantse? Misali, jayayya ta shiga tsakanin miji da mata, ta ce ya sake ta, shi ya ce bai sake ta ba. Me shaida ki cewa mijinki ya sake ki? Ta ce ga maƙocinmu yana ji. Kai maƙoci, me sunan ka wane, me sana'a ka kaza? Aka nemi shaidun da suka tabbatar da shi ma adalcinsa. To kai ka ji ya sake ta? Eh, tabbas na ji. Me ya ce? Ya faɗa, aka ga lafazin ya yi daidai, ba a samu bambanci tsakanin lafazin ba. To kai ka samo shaida ɗaya, za ka rantse akan baka sake ta ba, ka rushe wancan shaidan? Sai ce ni ba zan rantse ba. To rashin rantsuwansa, nukulin da ya ɗin nan ya zama shaida, ta samu wato ƙarin ƙarfi akan shaidanta, ko kuwa ba za a rantsar da shi ba? Wannan Malam Abu Hanifa da Malam Maliku da Malam Shafi'i da wata ruwaya daga Imam Ahmad suka ce a rantsar da shi. Idan ya rantse to shikenan ya sha, sai a mayar da matarsa. Idan ko ya ƙi rantsewa, to za a saki matarsa da wannan shaida da ta kawo guda ɗaya da kuma rashin rantsuwarsa. To an ruwaito ruwaya guda biyu daga Imamuna Maliku. A mafi ingancinsu za a yi hukunci da rabuwarsu idan ta samo shaida guda ɗaya da kuma ƙin rantsewar mijinta. Ƙin rantsewarsa ɗin nan ƙarin ƙarfi ne a kan shaidan nan nata guda ɗaya. Wannan ko akwai hadisi da aka rawaito daga Amr bin Shu'aib daga babansa da kakansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izadda'atul mar'atu talaqa zawjiha, idan mace ta yi da'awar mijinta ya sake ta, faja'at ala zalika bi shahidin wahidin adalin, ta zo da shaida guda ɗaya adali, ustuhulifa zawjuha, sai a ce mijinta ya rantse. Fa in halafa batalat anhu shahadatu shahid, idan ya rantse to shaidar mai shaidan nan ta tashi a banza. Wa in nakala, in ya ce ya ƙi ya rantse, fa nukuluhu bi manzilati shahidin akhar, rashin rantsuwarsa kamar ta ƙara samun shaida ne akan wannan, wa jaza talaquhu, to sakinsa a lokacin ya tabbata. Wannan ya nuna kenan rashin janyewan miji, ƙin rantsuwa akan wannan shaida nata guda ɗaya, to ya tsaya matsayin shaida kenan wanda za a yi amfani da shi wajen zartar da wannan saki da ta ce ya yi mata.
Na'am. To Allah ya saka malam da alkhairi, amin summa amin. Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.